Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya. Kashi na shida wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummu Abdallah, Hajiya Khadija Momo da Hajiya Suwaiba da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wajen ƙarfe 5:15 na yamma, Afzal ya soma cire rai ma daga samun network. Ya ga gwanda ma idan baya so ya kwana a cikin motar nan, to tun wuri ma ya kama hanya ya nemi a daidaita sahu ya shiga. Shi tunanin yadda zai fita daga cikin wannan kwamacalar unguwar ma yake. 'Yan unguwar ba manya ba yara, duk lungun da ya shiga sai su ta bin shi da ido suna gulmar shi ƙasa-ƙasa. Cike da takaici ya shiga takawa. Har bus stop ya kai sannan ya soma ganin mashina suna ta wucewa amma duk da passengers a ciki. Shi kuma ya ɗau alƙawarin sai dai dare ya yi masa ya shiga akan ya shiga mashin mai fasinja. Ya yi kusan minti 15 sannan ya sami empty ya shiga. Duk inda suka shiga gargada ne kawai a unguwar, ya ta buge kanshi. Har cikin ƙwaƙwalwarsa yake ji, sai yanzu yake yi ma Allah godiya da duk wani abu da ya mallaka masa, ba don wai ya fi son sa ba ne a kan sauran bayinsa ko kuma don ya kai, sai don haka Allah ya so ya gan shi. Isar su gida ke da wuya Afzal baki ɗaya ya galabaita. 500 ya miƙa mai mashin ɗin inda yake tambayarsa ko yana da ₦100 sai ya ba shi 400. Ka riƙe duka kawai ka yi sadaka da abin da ya rage, ya sanar da shi rai a ɓace, sannan ya ƙarasa ciki aka buɗe mishi gate. Lokacin har an sauko daga sallar magariba. Abba ya tarar a waje shi ma yana shirin fita da direba yana sauri don buɗe ya yi sauri don buɗe mishi ƙofa. Abba ya ce, "Wannan ba Prince ba ne?" Abba ya tambayi direban yana ƙarewa yadda yanayin Afzal ɗin kallo don ya tabbatar da zancen nashi. Shi ne Alhaji, direban ya tabbatar masa. "Prince, ya haka, ina ne ka shiga?" Abba ya tambaya a lokacin da Afzal ya ƙaraso inda suke. "Network ne ya ɗauke, muna ta neman ka amma bai shiga ba. Ina ka shiga ne, ina motarka kuma?" "Haba Abba, wannan dogon labari ne. Mota ta ya yi faci, a kan keke napep ma na ƙaraso gida." Ya faɗa tamkar zai yi kuka. Dariya ce ta kaucewa Abba har yana neman sarƙewa. Irin dariyar nan da alhazai ke yi idan ana yi mashi jawabi. Irin shi Abba ya yi ta yi da ƙyar tukunna ya samu ya tsagaitar da dariyar. Lallai ma kuwa Afzal ya furta a ranshi yana mai mamakin Abba. Yanzu dariya ma zai yi masa akan ya tausaya mishi, ai ya san Ummi ba za ta yi mishi haka ba. Hakan ya yi kyau ai, faɗin Abba yana neman kame dariyar da ta sake son kauce masa. Ka ga ko a babu yau ka samu sabon darasi, ko ba haka ba? Sai dai shiru Afzal ya bai ce komai ba, ga kiran nan tasa ya haɗe su waje guda. To ka kwantar da hankalinka, wuyan da ka sha yau ɗin nan a tattare yake da alkhairi insha Allahu. Ya nanata alkhairi kuma ya nanata a zuciyar shi. Kallon Abba ya tsaya yi a yayin da ya zura hannu a aljihu tare da ciro wata ƙaramar bag. Ga shi ka buɗe wannan. Ba gardama ya amsa ya buɗe, key ɗin mota ya tarar a ciki. To fa, ido ya ɗago yana kallon Abba cike da mamaki da neman ƙarin bayani. Danna security ne baka iya ba Prince? Ya tambaye shi cikin wasa. Nan ya danna inda ɗaya daga cikin motocin da suke fake a parking lot ɗin ta yi ƙarar. Da sauri ya maida kallonsa wajen tare da kuma dannawa don tabbatar da wace mota ce ta yi ƙarar. Sabuwar 2017 Mercedes Benz ce. A cikin leda ya ganta ta yi wuta, fara tas an ƙayata ta da black satin da ribbons.
Lokaci guda ya buɗi baki ya kira sunan Abba. Ya faɗa ne cike da mamaki, ya nemi duk baƙin cikin da Amal ta cusa masa ya rasa. Shi abin da ya fi bashi mamaki ma shi ne yadda Abba ya san wannan ne motar da yake ta son ya siya tun watanni 3 da suka shuɗe, wanda yake daidai lokacin da motar ta fito. Kawai tuna lokacin da ya tura wa Sultan hoton motar yake yi, har yake ce mai ga motar da yake so ya siya, to har yaushe Abba ya shiga zuciyan shi ya san sabon motar da yake buƙata kenan, ko shekara 2 ma a wajen shi bai yi ba. Abba, mota ka siya min? Ya sake tambaya cike da mamaki. Yes Prince, na faɗa wa umminka ta sanar da kai cewa na tanada maka tsaraba, fata na dai Allah ya sa tsarabar ya karɓu a wajena kuma a wajenka kuma ya burge ka. Afzal bai ba shi damar ƙarasa maganar da ya soma ba, ya rufe sa da runguma tsam ta murna da farin ciki. Da murmushi kwance fal a fuska Abba ya zagaye hannayen ɗansa, bayan ɗan nasa shi ma ya yi hugging ɗinsa. Abba, na gode sosai, ban san da yadda zan yi maka godiya ba wallahi. Ya sanar da shi ba tare da ya katse rungumar ba. Ya ce na yi farin ciki ni ma ɗana, sai a nan Afzal ya sake shi, sannan ya juya yana kallon motar. Na san so kake ka je ka ga cikin motar kamar yadda ni ma nake son fita yanzu. Ina da ƙwarin gwiwa cewa ka yi farin ciki sosai da wannan abun kuma ya maka daɗi. Abba ya ƙara mai da cewa ina son wannan shekarar na kai ka ƙasa mai tsarki domin ka sauke farali. Daɗi ninkin ba ninkin ne na ɗazu ya ziyarci zuciyar Afzal. Wai kam ya aka yi duk abin da yake da shi a cikin zuciyarsa Abba ke shirin mayar mashi da shi gaskiya. Tabbas ranar sun yi hirar nan da Ummi na cewa yana son ya yi aikin hajji wannan shekarar saboda bai taɓa yi ba, a kullum ya je Saudiyya umara kawai yake yi. Ji yake yi gaba ɗaya kamar duniyar ta yi mai kaɗan ta ɗauke shi tsabar murna. Abba, ba zan iya tuna yau ƙarshen da na yi kuka ba, amma wannan abun da kai mun yana neman ya sa ni kuka. Gaskiya Abba, na gode sosai. To alhamdulillah, sai ka shirya idan Allah ya kai mu lokacin sai ku tafi tare da umminka. Abba, na gode sosai. Allah ya mayar maka da gidan aljanna ya ƙara buɗi kuma. Amin Prince, sai dai ban san me na yi da na cancanci kyaututtuka haka ba. Prince, farin cikin da ka sanya ni da ka amince da ƙudurin mahaifiyar 'yan nan da mahaifinta kaɗan ne daga cikin wanda kake ji yanzu. Ni dai ba abin da zan ce sai Allah ya ci gaba da yi maka albarka, ya baka 'ya'yan da za su kula da kai su kuma faranta maka kamar yadda kake min ko fiye da hakan ma. Amin Abba, na gode sosai. Ya ce ba komai, kar ka damu, bari na wuce kar na makara. To Abba, ka dawo lafiya. Bayan motar Abba ya fice, Afzal ya ƙarasa gun sabuwar motar shi har ya shige ciki, sai ya tuna bai ɗauke ta a hoto ba, nan ya fito ya ɗauki hotunanta sannan ya koma ciki ya shiga duba ta. Ba don ya so ba sai don bai yi sallar magariba ba ya sa ya sauko ya nufi site na Ummi. Lokacin tana bayi tana wanka, guest toilet ya faɗa ya yi alwala sannan ya yi sallah. Bayan ya idar ya yi azkar nasa sannan ya wuce ɗakinta tare da ƙwanƙwasawa. Tana amsawa ya shiga inda ya tarar da ita zaune a kan stool. Tana ta kwalliya. Oyoyo my prince, ina ka shige ne haka? Gaba ɗaya ka tada min da hankali, ta faɗa tare da kewayowa tana kallon shi. Ummi, ni gaba ɗaya ma na kasa yadda da wannan abin da ya soma ce mata kenan. Ta kan abin da ta ko ta kan abin da ta ce ma bai yi ba, balle ya gaishe ta. An saya wa baby na mota ko? Eh, ya faɗa cikin murna. Eh mana, ai surprise ɗin da ya ce zai baka kenan. Yana zama daga bakin ƙofa ya ce ai kuwan gaskiya Baba ya bani mamaki sosai. Ni na ma rasa ya Abba ya san duka waɗannan abubuwan da nake so. Wallahi kin san tun da motar ta fito nake ta shirya yadda za a yi na siye ta. Ta ce to ka gode wa abokinka. Wa kenan? Ya tambaya. Ya ce Sultan ko?
Shi dai shi Abba ya sa aka kira aka tambaye shi ko yana da masaniya akan abin da idan aka baka za ka ji daɗi. Sai ya ba da amsa da wannan. Ya ce, Allah sarki, Allah sarki Sultan, gaskiya ya sa ni a cikin farin ciki shi ma, ga kuma fa za mu je Saudiyya aikin hajji. Ummi please na gode, ki taya ni kuma yin godiya a wajen Abba. Insha Allahu Prince, ta amsa, to tashi mu je ki ga cikin motar. Kin ga komai da komai na cikin motar fa, gaba ɗaya ya haɗu kuma ita ake yayi. Wani abun ma sai kin ga yadda motar take gaba ɗaya, don ni na gaji ma ba zan iya faɗa miki ba, sai dai idonki ya gane miki. Ta ce, to tsaya in gama jan giran nan na sai mu je. Jiran ta yi bayan ta gama suka fice, inda Ummi ta riƙa sa wa motar albarka. Suna cikin cin dina ne ta tambaye shi inda motarsa take, kasancewar ba ta ganta a inda ya soma fakin ba. Ke dai kar ki tuno min da batun motar nan. Kin san kuwa a cikin keke napep ma na dawo gida yau. Dariyar da Abba ya yi masa haka ma Ummi ta zauna ta dinga yi masa kamar za ta shiɗe saboda abin dariyar nan. Wa ya ga Prince a cikin motar haya? Sai ta kuma ƙyalƙyalewa da wata dariyar. Sai ki ta yi ai, ya faɗa a fusace tare da jan ƙaramar tsaki. Bayan ta gama neman tsokanar nashi ne kwatsam saƙon da Abba ya bata ta isar masa ya faɗo mata. Yauwa Prince, Abbanka ya ce in tambaye ka. Me fa? Ya tambaya. Ɗazu Abban Nazifan na ai, ni kin ma tana fara faɗa ta ce ɗazu Abban Nazifa yana nan ai. Ya ce ni kin ma fara ɓata min rai wallahi, ya katse ta yana mai haɗe girarsa. To Prince, ka manta ka riga ka amince da auren ne? Ta faɗa a hankali gudun kan ransa ya kuma ɓaci. Ni kan ba yanzu ba, ya amsa a taƙaice. To sai yaushe? Shiru ya yi ba tare da cewa komai ba, sai faman latsa wayarsa yake. Yana duba abubuwan da Sultan ya yi posting a kan Twitter. Hannu ta sa ta ƙwace wayan. Ummi please don Allah ki bani wayata, ya faɗa da sauri. Ta ce ina maka magana kana danna waya. Wallahi ko ka bani takamaiman rana ko kuma in ba wa abbanka, duk wanda ya yi daidai. To ki yi mana, ina ruwana, ban damu da yarinyar ba balle aurenta ya zame min matsala. Ni ba ni wayana kawai na wuce ma ɓangare na. To fa, ta faɗa tare da taɓa baki. Prince ka rufa mana asiri don Allah. Ya ce da na yi me? Ba dai shirin wulaƙanta yarinyar nan kake ba bayan an yi auren nan, don Allah kar ka yi haka. Ke kan Ummi kin fiye canke-canke, Allah ya kyauta, me yasa zan wulaƙanta ta? Kawai ni dai ki bani wayata. Ba gardama ta mayar mishi ta ce, to yaushe kake so a yi bikin? Kaga sai su soma shiri su ma. Idan ranar bai yi musu ba sai a zauna a tsaida rana wacce ta dace ko? Ya ce to me yasa ba za su zaɓa da kansu ba? Ni fa a daina takura min, amma kai kan ba a iya maka ba. Sam ba ka da mutunci. Na ga ai girmama mahaifinka ne ya sa ka amince. Sannan kai ne ya kamata ka zaɓi rana don ya yi wanda zai maka kyau ko? To na ji, ki yi haƙuri, ta faɗa. Tare da sauke nannauyin ajiyar zuciya. Bari bayan mun dawo daga ƙasa mai tsarki, idan Allah ya kai mu rai da lafiya sai a yi magana. To ko kai fa, ka ga bayan babbar sallah sai a ɗaura ko? Ta tambaye shi cike da tsokana. A'a, kullewa za a yi Ummi, ba ɗaurawa ba. Ya mayar mata da amsa. Me dafa maka abinci Prince ni za Me dafa maka abinci fa Prince ni za ka ba wa irin wannan amsa ko? Kafin ta ce za ta miƙa hannu ta kai masa bugu har ya miƙe yana mata dariya. Sai da ya je wajen dokin ƙofa ya juyo ya yi mata gwalo sannan ya ce, ni zan wuce side ɗina Ummi. Saboda zan yi sallah ne in kwanta, idan Abba ya dawo ki sake mishi godiya, sai da safe. Da haka ya wuce side nashi, bayan ya gama duk wani abin da zai yi ne ya ɗane gado ya kwanta. Daidai nan Sultan ya danna masa kira, bayan sun gaisa yake tambayan shi.
Yaya ranar ne ta yi ma daɗi ko? Tsaki ya ja sannan ya ce, kai dai ka bar ni kawai, 'yar gudun hijirar can da 'yar gudun hijirar can kawai sai na saɓa mata. Bayan dariyar da Sultan ya gama mai ne, ya buƙaci Afzal da ya ba shi labarin me ya faru. Nan ya labarta mai komai inda Sultan ya yi ta dariya kamar zararre yana mamakin irin wannan ƙarfin hali na Amal. San idan mutum ya ganta ba zai ce za ta iya yin abubuwan da Afzal ya faɗi a kanta ba. Tabbas Malam Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ana sauran sati 3 azumi kenan. Afzal ne da Sultan zaune bisa ɗaya daga cikin teburan da suke baje a cikin ofis nasu. Afzal duk suna ƙasa suna maganar wasan da aka yi jiya tsakanin Roma da FC Barcelona wanda aka sha Barcelona. Ana cikin haka ne Afzal da hankalinsa ya dukufa a waje yana kallon wasu 'yan mata guda biyu da suke tsaye da wani ɗan saurayi a bakin gate ɗin. Sai rashin kunya suke zuba mishi, bare ma mai ɗan hasken mai marun hijabi wacce ke tsaye dab da gabansa kamar za ta cakume masa kwala. Duk da cewa bai san me ke faruwa ba, alamu sun nuna mai marun hijabin ne na tarewa ƙawarta faɗa ne wacce ta kasance mai tallace. Abu kamar wasa faɗa ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa, daga bisani kawai mai marun ɗin hijabin ta sa hannu ta wabce wani abu kamar kuɗi daga hannun saurayin, wanda kafin ta ce za ta sa gudu ne ya cafko ta. Ita kuwa a garin ƙwatar kanta ne ta ture wani glass signboard ne mai wuta-wuta da ke gefen bankin mai ɗauke da sunan bankin a ciki. Abu ne wanda ko ba a faɗa ba mutum ya san zai yi bala'in tsada saboda yadda yake a tsare da jan ido. Ba shiri masu aikin wajen suka yi wajen. Duk a kan idon Afzal abubuwan yake faruwa yana daga ciki. Ya ce, abokina, wai me ke faruwa ne kam a can? Sultan da sai yanzu hankalinsa ya isa yake tambaya. Ya ce, to mu je mu gani mana, ya amsa. Inda suka miƙe suka nufi wajen, juyowan da 'yan matan za su yi kawai suka yi ido huɗu da Amal. Ashe ita ce wacce ke sanye da marun hijabin, wacce ke ta rashin kunya iya yadda ranta yake so. Lallai kuwa ta shirya biya musu wannan ɓarnar da ta yi musu. Idonsu na haɗuwa da Amal ta ji cikinta ya ɗau ruwa a yayin da zuciyarta ta harba. A cikin 'yan sakan ta nemi numfashinta ma ta rasa. Tuna abin da ta yi masa a ƙarshen haɗuwarsu ta yi. Yau shi kenan kashinta ya bushe. Ita a iya tsammaninta ba za ta sake haɗuwa da shi ba, sai ga shi kuma Allah ya haɗa su da shi yau. Good day sir, securities ɗin suka gaishe shi. Wani harbawa bugun zuciyar Amal ya kuma yi jin securities suna kiransa da sir. Ba dai a nan Afzal yake aiki ba, yau nata ya ƙare. Me yake faruwa ne, ya buƙata cikin tattausar murya a yayin da ya yi banza da Amal sam bai nuna ya taɓa ganin ta ba ma. Sir, wannan yarinya ce ta ture mana signboard ɗin nan ta biya kuɗinsa kuma ta ƙi, wai ita ba ita ta ture ba bayan kowa ya shaida a nan ita ce ta ture mana shi. Don yanzu ma haka police station muke so mu miƙa ta, ɗaya security ya yi bayani. Take Amal ta ji cikinta ya sake ɗurar ruwa da ta ji an kira 'yan sanda. Yau ina za ta saka kanta kenan? Ofishin fa 'yan sanda, kenan fa gidan yari za a kai ta. Ta ce wallahi ba ni na buge ba, ta kuma faɗa. Ba ke kika buge ba, tambayar da security yake mata kenan. Nan ta kama bakinta ta yi shiru, ba ta sake cewa uffam ba. Har yanzu gudun kar su ce za su haɗa ta da a kai ta police station take yi. Dama ita tun ɗazu ta ce wa Amal su bar bayan Allah nan kawai don Allah, tun da ya rantse ya ce ba zai ba su kuɗinsu ba. Allah zai isar musu, amma don rigima Amal ta ƙi, ta ce sai ta ƙwaci kuɗin. Eh mana, ina wannan ne fa ya ja ni baya a garin ƙwatar kaina abin ya faɗi, wallahi ni ba ni na fasa muku abinku ba, don haka ba abin da zan biya, ta faɗa cikin ƙwarin gwiwa duk da cewa can ciki ta gama tsurewa a cikin zuciyarta.
Sai mu gani idan muka je police station ɗin suka ce ki biya, ko za ki faɗa musu hakan? Ganin fa da gaske police station ɗin suke son su yi da ita. Don kuwa ga shi har sun kawo mota, Amal ta soma jin fitsari nan take. Uban wa zai yi belin nata idan suka kai ta can ɗin yanzu? Ta san ko za a haɗa sama da ƙasa za ta yi, Mami ko zuwa dubanta ba za ta yi ba, Fafi kuwa bai da kuɗin belinta. Yau kashinta kam ya bushe. Ashe da ta ji maganar Falmata sun ja mai Allah ya isa kawai sun wuce. Kai, me ya faru ne? Afzal da ya nisanta ya tambayi yaron. Kuɗin gyaɗarsu nake son na ba su suka ƙi amsa. Wai suna bi na bashin 200, ni kuma ban da masaniya a kan haka, sharri ne kawai suke yi shirin yi min, musamman ma wannan yarinyar, ya nuna Amal. Wallahi bawan Allah ba za a gama da duniya lafiya ba. Kullum kai ta cin gyaɗan nan a bashi. Amma yanzu ka ce ba ka san zancen ba. Amal da ta katse shi ta tambaya, yanzu akan 200 shine kuka rusa mana da abu mai tsada haka? Afzal ya kuma tambayan shi. Oga, ni ba ni na rusa shi ba, ita ce a garin wabce hannunta ta ture shi. Yanzu ka ba su kuɗin gyaɗan nasu? Ya ce da shi. Wallahi ni ba su bi na wani kuɗi, ga dai kuɗin gyaɗansu na yau da na siya ₦50. Na ce ka ba su kuɗinsu? Afzal ya kuma nanatawa. Gaskiya ni ba zan ba da komai ba saboda ba su bi na komai. Shi kenan, ka yi tafiyarka. Hannu ya sa a cikin aljihunsa ya zaro wallet tare da miƙa wa Falmata 500. A'a, don Allah ka bari, ni na bar shi don Allah. Dama tun ɗazu nake cewa baby ta bar shi kawai, Allah mu yi mai Allah ya isa, amma ta ƙi. Ya ce kar ki damu ki amsa. To ai ba ni da canji. Ya ce kar ki damu ki riƙe. Hannu bibbiyu ta miƙa ta amsa. Na gode, Allah ya saka da alheri, baby mu tafi. Ku tafi, ku tafi ina? Afzal ya yi saurin tambayar ta tare da kewayo da kallonsa a kan yaron. Ya ce kana iya tafiya, ke mai gyaɗa ke ma kina iya barin nan. Na gode ƙawata fa. Ta ce na gode ƙawata kuma fa? Ta tambaya. Ya ce ba ki ji me security nan suka ce ba ne? Ofishin 'yan sanda za su yi da ita, in kuma kina son ki bi ta ne to shi kenan. A'a, ta faɗa da mamaki tana ja baya. Baby ki bi su, zan yi sauri in je gida in sanar da mami halin da ake ciki. Lallai ma, Amal ta furta a ranta, yanzu tafiya Falmata za ta yi ta barta, bayan ta sanadinta ne komai ya faru. Amma kenan ba ma amana a tsakaninsu. Falmata, don Allah kar ki tafi ki bar ni. Yaya Afzal, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da gangan na buge ba. Ta juyo tana kallon Afzal da marairaice fuska, ko kunya ma ba ta ji ba. Security, security, ku tafi da ita, kuma ku tabbata ta biya a cikin sauƙin rai ko kuma kawai a kulle ta. Sultan, kai kuma mu je mu koma ciki, ya faɗa ba tare da ya kalli inda Amal take ba ma. Da sauri ta sha gaban shi, don Allah kar ka yi min haka, ka yi haƙuri, na tuba. Ya ce ɓace min da gani, ya sanar da ita a tsawace cikin tattausan murya da ya sa ta fashewa da kuka. Yaya Afzal, don Allah ka yi haƙuri, na tuba, wallahi na tuba. Shiru ya na 'yan lokuta sannan ya nisanta. Na farko ya ce mata, na farko dai wannan ginin da kike gani kin yi ɓarna, dole ki biya saboda ba nawa ba ne kuma babu abin da zan iya a kai. Eh, na san ba naka ba ne, amma alamu sun nuna kana da matsayi a nan, don Allah ka ba su haƙuri su bar ni in tafi. Ka fi kowa sanin cewa mami da fafi ba su da ƙarfin da za su yi beli na don ba hali ba ne da su, don ba mu da wani hali, amma don Allah ka rufa min asiri yaya Afzal. Sultan, mu tafi mana, me kake jira ne kai kam? Ya yi banza da ita. Yaya Afzal, don Allah kar ka yi min haka, ka yi haƙuri don Allah. Nan ta kuma fashewa da wani kuka a yayin da hawaye yake ambaliya a fuskarta. Sai dai ko kallonta Afzal bai yi ba balle tausayinta ya kama shi. Aboki, ka yi mata haƙuri mana. Ni zan biya komai da ta yi ɓarna, faɗin Sultan da Amal ta ba shi tausayi. Sultan duk da bai mance da abin da Amal ta yi wa abokin nasa a kan motar shi ba, don bai ji daɗi ba. Afzal ya juya ya ce wallahi idan ka je Na yi rantsuwa idan har kai belin yarinyar nan to ban yafe ba. Afzal ya sanar da Sultan a cikin magana. Ai dama ya faɗa sai ya rama abin da ta yi masa. Taho mu tafi kawai, ya ce da shi. Ba musu Sultan ya shiga binsa ganin yadda ran abokin nasa ya ɓaci. Afzal, don Allah ka tausaya yarinyar nan mana. Sultan da ya matso kusa da Afzal ya sanar da shi yadda ba wanda ya ji su. A lokacin har security sun soma kokawa da Amal suna ƙoƙarin sa ta a cikin motar. Sai dai sun gagara saboda ƙin ba su haɗin kai da ta yi. Na tausaya mata fa ka ce, ko ka manta abin da ta yi min a mota ne ran nan? Amma dai duk da haka dai, yanzu don Allah ka yi mata haƙuri kar ka ɓata mata rayuwa. Ka dai san yanzu a cell za su je su jefa ta su kulle ta. Kuma ka san iyayenta ba su da ƙarfin da za su biya hakan. A hankali maganganun Sultan suke tasiri a jikin Afzal, sai dai har yanzu bai jin zai iya yafe mata ba. In ce musu su dakata? Ya tambaye shi a hankali. Shirin da Afzal ya yi ya ba wa Sultan damar tsaida da security ɗin. Ba gardama suka yi hakan. Wai kam Sultan, ka manta abin da ta yi min ne ranar nan? Ya tambaya ransa na tafasa. Sai suka ji ta ce, ni yaushe kuma? Amal da ta juyo ta yi saurin tambaya duk da a kiɗime take. Oh, ƙarya kuma za ki sake yi min ko? Nan ne ya juyo yana galla mata harara da ya sa ta haɗiyan yawu ba shiri. Ya ce, me kuke jira kawai, ku tafi da ita, ko sai na kira manaja tukunna ya kore ku ku duka saboda ba ku da amfani. Ya tambaya yana galla musu harara. Suka ce, no sir, abokinka ne ya ce mu ƙyale ta, ni kuma na ce, ya ce to ni kuma na ce ku tafi da ita. Haba abokina, ka yi mata haƙuri mana, cewar Sultan ya sake maimaitawa. Ya Afzal, don Allah ka tausaya min, na tuba ka yafe min. Ta faɗa tana kuka sosai a yayin da security ɗin suka shiga janta. Da ido ya musu alama suka sake ta sannan ya kira ta, har tana neman yin tuntuɓe ta ƙaraso tana mai share hawayenta da ƙasan hijabinta. Me kika yi min a mota ran nan? Ka yi haƙuri don Allah na tuba. Ta amsa cike da fargaba. Ni ba wannan abun na tambaye ki ba, me kika yi min a mota taron nan? Ta ce na maka faci ne. Taya amma na maka facin taya ne amma yanzu na tuba. To me yasa kika yi, ni sa'anki ne? A'a, don Allah ka yi haƙuri na tuba. Kin san nawa ne wancan abin da kika rusa min? Kika rusa kika yi ɓarnar shi? Ya tambaye ta. Haɗe da ɗage gira, ta yi saurin kaɗawa, ita ba ta san komai ba. Ya ce ₦85,000 ne wancan abin da kika yi asara, ya sanar da ita. Ido ta zaro waje, wane ɓeran da aka kama yana sata. Wallahi Papi ba zai iya biya ba, don Allah ka ba su haƙuri. Ai haƙurinki ba zai gyara musu wannan ɓarnar da kika yi ba. Sabo kawai za a siyo a saka a wajen. Yaya Afzal, wallahi ko nan da shekara ka bani ba zan iya siyan sabo ba. Ya ce to shi kenan, tun wuri ki san yadda za ki yi hakan ko kuma ki shirya zuwa gidan yari. Yaya Afzal, don darajar Allah ka taimaka min ka rufa min asiri ka ba su haƙuri. Ya ce kin san wani abu? Inda wata ce can ta rusa ko da ƙawarki ce a misali da tuni na ba da kuɗin an sai sabo. Kin san dalilin da ya sa ba zan taimake ki ba? Saboda ta ce saboda na maka rashin kunya, na ɓata maka mota, na yi maka abubuwa kala-kala, amma don Allah dai ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba, na tuba. Je ki kira ƙawarki da ke laɓe a can, ya buƙace ta. Falmata na ganin Amal ta nufo inda take laɓe, ta shiga neman hanyar gudu, da ƙyar Amal ta samu ta amince ta biyo ta. Ga ta nan, cewar Amal. Ya ce aboki kana cin abin nan ko? Afzal ya tambayi Sultan yana nuni da soyayyar gyaɗar da suke siyarwa da take kan Falmata. Sultan ya ce eh mana, ya amsa cike da neman ƙarin bayani. Ya ce to shi kenan. Ƙirga gyaɗar nawa ce ya rage duka, ya buƙace ta. Nan ta sauke tiran nata ta ƙirga ta ce ta 550 ce. Good. Ya ce Amal ta amshi tire ɗin nan, ba musu ta yi yadda ya buƙata.
Good, ya ce, ina so ki zauna ki tsaya a nan ƙarƙashin ranar nan, ki shiga ki ta ɓare gyaɗan nan kina tura su a cikin leda daban, idan kin gama ki kawo mini ciki. Kuma idan na ga alamar ɓawo ko da guda ɗaya ne na gani, kin ɓata aikin da na sa ki, hannun security ɗin nan zan sa da suka yi niyyar tafiya da ke zan ce su tafi ɗin da ke, ya fayyace mata da muryarsa ko alamar wasa babu a ciki. Balle Amal ta ce ma ya yi mata haƙuri. Ba ita kaɗai ba, hatta Sultan da Falmata sai da suka sake riƙe baki ganin yawan wannan gyaɗar da Afzal ke shirin sa Amal gyarawa. Wanda ko leda ɗaya aka ce mutum ya zauna ya gyara sai ya galabaita. Duk da a kan tire ɗin take, ta tambaya cike da duk ta kan tire ɗin nan zan ɓare, ta tambaya cike da rashin yarda. Ya ce, eh, kin ji ni da kyau, haka ma za ki yi gobe da jibi, ba ma iya gobe da jibi ba, gaba ɗaya daga watan nan zuwa wata 2 masu zuwa. Idan kin amince zan iya biyan kuɗin ɓarnar da kika yi, ke kuma Falmata ko? Ya juya yana kallon ƙawar tata, daga yau kina ajiye min gyaɗan nan naki na 500, sannan kuma ki tabbata kun taho tare da Amal, kina ji na? Eh, na ji, ta amsa. Good, oya ke kuma me ke jira? Ba ki fara gyarawa ba. Ga famfon can ki je ki wanke hannunki sosai saboda ina son tsafta. Ya ce wa security ɗin, ko kuma ku ci gaba da aikin da aka sa ku. Suka amsa tare da ja da baya. To yaya Afzal, amma na ga kamar gyaɗar 500 ya yi yawa. Yaya Sultan ina ma laifin ya ce na ɓare mishi na 100. Amal ta tambaye shi cike da ladabi. Saura in ga kina taya ta ke kuma, ya ce da Falmata. Gaba ɗaya ya share ta ma kamar bai ji abin da ta faɗa ba. Ya ce zan shiga ciki, duk abin da kuke yi a nan zan hango ku ta ciki. Kuma kar ku yi tunanin za ku iya yi min wayo. Duk inda kuka je ma ke kin sani ai. Mu nemi inuwa to mu zauna, cewar Amal tana mai neman inda akwai rumfa a ba su. Ba ki ji me na ce ba ne? Nan ƙarƙashin ranar nan nake son ki tsaya ki yi abin da na sa ki. Ko jingina na ga kin yi jikin bango to zan fasa biyan kuɗin kuma su tafi da ke ofishin 'yan sanda. Yawu ta haɗiye, Allah sarki, don Allah ka tausaya min. Bai sake yi ta kanta ba, shi da Sultan suka wuce ciki. Tun Falmata na iya juran taya Amal tsayuwa ƙarƙashin ranar nan ta ga ba za ta iya ba ta nemi inuwa ta zauna. Amal baiwar Allah sai gyaran gyaɗar take, ko ɓawo ba ta bari kamar yadda Afzal ya buƙata. Sai da ta yi leda shida ta soma jin jiri saboda zafin ranar nan. Ji take kamar ta tsala ihu, amma ba damar yin haka. Haka abin tausayi sai da ta kwashi kusan awa 2 ƙarƙashin ranar nan, sai ta fasa ƙwaƙwalwar kanta take sannan ta samu ta gyara duka. A lokacin har ta gama koɗewa, idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Bayan ta kam kamar zai ɓalle sai gumi da zufa take ta haɗawa. Security ta sa ya yi ma Afzal magana. Sai da ya gama ja mata aji sannan ya fito. Kaɗan daga cikin gyaɗan ya ɗiba ya kira Falmata ya miƙa mata ragowan. Ga wannan ki ci wanda za ki iya ci, sauran kuma ki kai wa ƙannenki a gida ko kuma ki yi sadaka da shi a layi. Ungo kuɗinki. Baki buɗe cike da mamaki Amal ta tsaya tana kallon shi. Yanzu duk uban wahalar nan da ɗan abin da zai ɗiba kenan. Ina laifin ma da ta sha wuyar gyaran ma ya ce mata ta tafi da ragowan, amma sai ya kama ya ba Falmata. Ji take kamar zuciyarta za ta ƙone don tafasar da take yi. Na farko duk a sanadin Falmata ne wannan abin ya faru, sai ga shi yanzu ta kwashi awa 2 tana aikin sarrafa gyaɗa, daga ƙarshe kuma a ba wa Falmata wai ta ci. Riba biyu kenan fa, ga kyautar gyaɗar da ya mata, ga kuma yanzu ba sai ta yi ta yawo a gari tana talla ba, lokaci guda za a siye mata fiye da rabin gyaɗarta. Lallai kuwa daga yau ta yi hankali, wallahi duk wani abu da bai shafe ta ba ba ruwanta da shi, ta daina shiga. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.